Akwai tambayoyi guda biyu.
Na.
Wai mutum ne yake tare da iyalinsa a Turai guda ɗaya. To sai wani dalili ya sanya ya dawo da ita wadda suke tare da ita a Turai ta dawo Najeriya, kuma dawo wanda an sa musu dokan ita ba za ta zauna tare da shi ba, dalilin dukan yaro ne da suka yi da ta yi. To sai da aka je kotu aka ce sai ya bar ta tsawon lokaci, kuma yaron a dawo da shi Najeriya. To da ya dawo da ita sai ya ɗau ta biyunta sai ya je da ita ƙasar. Bai dawo ba sai da ya wata 5. Da suka dawo bayan wata 5 da ita amaryan kenan, sai ita uwar gidan ta ce ai sai an rama mata wannan wata 5 da aka yi a Turai ba ita.
Allah ka ƙyale ta, rigimammiya ce.
No.
Rigimammiya ce, ka ƙyale ta.
No.
Ba sharaɗi ba ne wannan.
Okay.
Ba sharaɗin sai an rama mata wata 5. Za a ci gaba da kwanaki yanda aka saba, kuma yanzu tun da an zo za a ci gaba da raba masu kwanaki yanda aka saba.
Komai daɗe wanda aka yi da ɗaya a can.
Eh mana.
To na'am.
Eh mana. Sai dai idan misali sharaɗi suka yi, to in kun zo a ni kuma zaman Najeriya zamana ne, zaman Turai zaman ta ne. To wannan kaga sharaɗi ne suka yi, amma in dai ba wai wani sharaɗi ne akan haka ba, in an dawo za a ci gaba da zama tare da su gaba ɗaya.
Na'am.
Ana wato za a ci gaba da canza musu kwana yadda aka saba.
Na'am.
Na.
To maganan tsuntuwa, mutum da yake sana'an POS sai kuɗi suka shiga mashi wai cikin account na POS ɗin. Yanzu an fi shekara bai san me su ba, kuma babu suna, ba wanda kuma ya biyo ya claiming wannan kuɗin har zuwa yanzu. Yanzu da ake maganan tsuntuwa shi da ya ce a tambaya, wannan kuɗin za su iya zama mashi halal tun da sun fi shekara, ko zai ci gaba da barin su?
A'a, ina. Ai shi irin wannan ma ya fi sauƙin bincikawa. Tunda idan ya je kamfanin nashi a bankin, in ya je bankinsa za su gaya mashi source ɗin wannan kuɗin. Ba wai sai shi ya gani a wayan shi ko ga daga inda ya fito ba. Da ya je banki, shi yanda kuɗi yake dama akwai originating bank ɗin, sannan akwai wato masu wasata wanda suke tsakiya tsakanin banki da banki ɗin, sannan akwai kuma receiving end ɗin.
Na'am.
To idan kai ka je bankin ka, za su gaya maka kuɗin yana wajen wanda suke wasaɓan ne na sharikan da take tsakanin wancan bankin ne, ko yana wajen bankin ka, kuma wa ya turo tun asali, kuma yaushe aka turo, kuma ina kuɗin yake. Duk wannan bayanin zai bayyana, ba wani kokonto cikin wannan.
Na'am.
Saboda haka ba wani dalilin da zai tsaya ma shekara guda, kawai ya so magana ne. In ya ga kuɗi a account ɗinsa tsawon lokaci, sai ya nemi bankinsa shi.
Na'am.
Ga kuɗi ya shigo min kuma ban ga source ɗin ba. To bankin sa za su fitar mashi da statement da dukkan bayanai. Ga inda kuɗin ya fito, ga ran da ya fito, ga wanda ya turo, ga duka bayanai. Idan ma depositing aka zo aka yi cash, za a faɗi cewa ga yanda aka yi depositing.
Na'am.
Kuma ka san yanzu bankuna suna da wannan tsarin na KYC ɗin nan. So ba wani maganan cewa mutum ya zo ya tura kuɗi ba a san shi ba kwata-kwata, ko ya turo kuɗi ba yanda za a gane shi. Wannan gaskiya ba hujja ba ne.
Masha Allah.
Ta nan dai kuɗi bai shiga hannunsa ba, sai dai ya nemi wata hanyar kuma.
Okay.
Na. Oh, ga malam shi ya fara neman ya yi ta. Na.
Assalamu alaikum. A haka makallahu, maganar tsintuwan nan, kamar yanzu idan mutum ya tsinci kayan da zai iya lalacewa kamar tumatir kwando haka.
Ƙwarai da gaske, wannan tambaya mai kyau ne, sai ya cinye.
Sai ci. To.
Eh, amma zai sai ya manuhu shi ma. Yana tsinta sai ya amfani da shi.
Okay. To me shi ya zo daga baya fa?
Saboda idan ya tsaya ya aje shi tsawon lokaci zai lalace.
To in me zo ya ciki daga baya fa bayan ka amfani?
Eh, shi ne ce sai ka biya, shi ne baman ɗin.
Okay, to.
Sai ka biya.
Okay, to. To na biyu aka makallahu.
Amma fa in mai yawa ne, in abu wulakantacce ne ba maganan zamana. Wato astaghfirullah, ba wulakantacce, wato ƙaramin abu kamar yadda dai hadisi ya faɗa.
Okay.
Da ba din ina wato tsoron ya zama sadaka ba da na ci.
Ah.
To shikenan, idan irin wannan ne tumatir kwara ɗaya biyu, ko da yanzu tumatir ɗaya biyu an ce ya zama kuɗi ko. To kamar yadda muke cewa dai ya danganta da waje, amma ka tumatir ɗaya biyu wannan ba a itibarin sa.
Haka ne.
Ba abin itibari wani, amma ya tsinci kwandunan tumatir kamar 10 ko 20, yana tsoron su lalace. To kaga wannan zai amfani da shi. Amma idan mai shi ya zo ya da'awan shi kuma aka gane da gaske, wato ba wai ya aje ne dan ya cutar da wani ba.
Ah.
To sosai manuhu. Amma duk abin da aka kashe wajen istihlakin nashi din, sawa'un rabawa yi ko ajewa yi a wani fridge ya biya kuɗi Dan ai reserving kwana ɗaya biyu, to sai ya mai kayan sai ya biya wannan.
Haka ne. Za a iya sayarwa ma mutum ya ajiye kuɗin saboda gudun haka.
Za ka iya, za ka iya, illa dai ka siyar da kiman da yake ya dace. Idan ya yarda da wannan kiman da ka siyar ya karɓi kuɗinsa, idan bai yarda da kiman ba ka zammana masa ainihin kayansa.
Subhanallah. Haka ne. Haka ne. To aka kalla kamar idan mutum ya tsinci kamar akuya sai ya ciki a tsawon lokaci har kuma to tana aihuwa. To ran da aka zo kuma kamar shekara 2 3 mai shi ya biyo sawo iko Allah sai gani ya ƴaƴan matsayin ƴaƴan.
Dama 'ya'yan suna bibiyan ta mana, wannan ai bayyanannen abu ne, suna bibiyan ta.
Okay. Zai haɗa ya ba su.
Ka manta hadisin mutane uku da allazin sadda alaihimul ghar ne?
Masha Allah.
Zai biya, zai bayar da ita da ƴan uwanta. Illa kawai a kamar yadda muka ce zai biya ladan hidiman da aka yi.
Haka ne.
Zai biya ladan hidiman da aka yi na
Wahalan da ya yi.
wahalan da aka yi.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Allah rama an riga ka. An riga ka.
Assalamu alaikum.
Malam da malam sun riga ka. To malam Suleiman ya fara. Na? Su yi tukuna? Ranka ya daɗe. Ko masu gidanka ne? Na.
Aka kalla mun yadda dai mu dan shi ya saba yi kullum sai ya yi tambaya. Yau ta mu.
Yana yin ma wasu ne.
Da
Yana tambaya maimakon ƴan uwa ne. Ka san lauya. Shi dama Allah ya yi shi don ya wakilci al'umma ne.
Alhamdulillah.
Yana wakilta ne. Amma ba wai don muna sufa hau au du'afa'u ba fa. Ba don muna sufa hau au du'afa'u ba. Na.
Aka makalla. Karatu da aka yi akan laƙta ɗin ɗazu, inda ake cewa arif wika'aha.
Na?
Arif wika'aha ɗin nan da aka ce
I'rif wika'aha, ifasaha wa wika'aha.
ifasaha wa wika'aha.
Na.
Wanda aka ce ba bai ma inganta mutum ya san ma menene sirrin abin da ke ciki.
A ba a ce ba fa, ban ce bai inganta ba, ma'ana daga cikin hikiman da ba a ce i'rif adadaha ko kaza ko ma fiha ba, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba umarni ka yake yi da leƙen asiri da sauransu ba.
Na'am.
So an barka ka san abin da ke zahiri kawai, amma abin da ke ciki ba a ma yi maka umarni da bincika ba, amma ba wai an hana ba ne.
Na'am.
Ko?
Na'am, alhamdulillah.
Yau.
Kamar a wannan zamanin aka makalla sai mutum ya tsinci wallet cike da kuɗi, amma da aka buɗe sai aka samu me yake da suna card na mai wallet ɗin.
Good.
Ya wadatar mutum ya kira wato alhamdulillah.
Sosai, 100%. 100%. Ai wannan ƙarina ce mai ƙarfi da ya fi ifas da wika.
Alhamdulillah.
Illa dai in an gani za a tambaye shi wallet ɗinsa ne, dan zai yi katin shi ma tsinta ya yi ko an aike shi ne ko wani abu.
Tsinta yayi.
To mun tsinci wani abu da wannan katin a ciki, ko naka ne abin? Sai ce eh, wallet ɗina ne kala kaza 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 kaza. Ina fata an fahimta.
Alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, to ga Malam Ibrahim. A'a, to baka ba su daman ba. To bismillah, bismillah kai tukuna.
Aka kuma wannan da ake faɗa turabu nasu agbiyatihim bi qadari ma ada su turabu ne, kalmar farko ne ban same ta sosai ba.
Na'am.
So sannan akwai wanda ya tambaye, to akwai dai abun da ya tattabaru ne irin masu yawo ba a san masu shi ba, suka zo gida suna barna kullum.
Tuhdathu.
Sai wata rana mai gidan sai ya yi bindiga irin da ba su tsoro, wasu daga cikinsu suka faɗi aka yayyanka su. To bai san inda mai su ba, daga ba aka cinye, ana ta zama ana ta tunani ko za a gane, har yanzu ya kai shekara 2 ko 3. To zai yi kiman tun an san kuɗin tattabara a kasuwa, zai yi kiman kuɗin tattabaran ya ba da su ko a sadaka ne ko zai haƙura kawai ya zama nasa?
A zai haƙura ya zauna har sai mai su ya nema, sannan in za a biya ɗin ma sai a biya. A shi mai su ya zamanin ɓarnan da aka yi masa da tantabarunsa suka yi, shi kuma ya zamanin tantabaru da.
Amma bisa ga alama yanzu ba za a iya gane mai shi.
To ai shikenan, in ba za a gane ba shikenan. Shine sha'anaka bi haɗin.
To haka wannan da nake tambaya tuk dafu.
Tuhdathu, tuhdathu.
Na'am.
Ana sabuntawa.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Kaga an gargaɗe ni akan ina, an gargaɗe ni akan amfani da tissue. Wanda ya gargaɗe ni ma yana nan yanzu yana kallo na. Na yi kuskure na yi kuma yanzu zai dame ni. To ban san ko wannan shi zai yi ba.
Na? Wallahi, na Allah ya saka musu da alkhairi. Ka san lokaci muna sanin abu ba mu aiki da shi, amma maganin mu kenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Maulana, kaman magana tsuntuwa, sai ya zamana a ce misali kuɗin da ba za a iya biyo sawunsu ba ne, irin 500, 1,000. Za a nemi mai shi?
To na gani. Na?
Kuɗin da ba za a iya biyo sawunsa ba, kamar 1,000 ko 500 haka.
Na. Eh, alaka zuwa makara ne.
Za a iya Maulana.
Ai mun yi wannan karatun. Tunda ka makara sai ka ba wani sadaka ya maka bita.
To Maulana.
Mun yi wannan karatun da shi muka fara ma.
Na'am. Satin da ya gabata, akwai wani abu da kuka faɗa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce shi ba zai sallah a wurin ba saboda shi kususiyarsa ne, ko kuma kowa zai iya ɗaukar wannan?
Na hada wadin fi shaitan. Na?
Kowa zai iya koyi da wannan ko kuma iya shi kaɗai ke da?
Ya za ka san wannan wadi akwai shaidan din da za a yi sallah in yana wajen ba? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ce maka ju'ilat liyal ardu masjidan tahuran ba, ya istisna'in wasu wurare.
Na'am.
So kawai in dai ba waɗannan wuraren da aka yi istisna'i ba ne, wato in ba dai ba wuri mai najasa ba ne ko wajen bautan gumaka ko makamantan wannan, za ka yi sallanka.
Jazakallahu khair.
Har almakanul maksub, a malamai sun yi maganganu akan sallah a ciki. Saboda haka ai ba shi wannan matsayi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Karmakallahu. Hadisin Nana Hafsat da ta ba da gida ta yi wa Fati, kuma wadda aka bawa tana zaune ciki?
A ta rasu fa.
Ita Nana Hafsat ta riga mai zaune a gidan rasuwa ai ko? Na'am. To,
Sai da wacce aka ba ita ma ta rasu sannan sai da.
na'am. So yanzu idan mutum ya ba da gida ya yi wa Fati ya rasu, so ‘ya'yan shi za su jira sai wanda yake ciki ya rasu?
In dai umra ne.
Na'am.
In dai umra ne, ba sukna ba kawai.
Na'am.
Eh, idan umra ne ya ce ka zauna har ka rasu.
Na'am. Na'am.
Ka zauna tsawon rayuwanka.
Na'am.
To sai wanda ya rasu, sai mai waje, sai wanda aka baɗin ya rasu. ‘Ya'yan ba za su ta da shi.
Na'am.
Eh.
Ma an sukuna ne kaga kenan.
A sosai nasu ne ai, nasu ne. Na'am akram.
Assalamu alaikum Maulana. Akan maganar da aka yi na tsuntuwa, kamar misalin mutum ne ya cefane daga kasuwa sai ya aika gida, sai aka yi kuskure aka kai wa gidan makwabta ba gidan ba. Shi kuma tunda an yi magana kan abubuwa mai lalacewa, akwai su nama da su abubuwan da zai lalace, sai aka yi amfani da shi a cikin gidan. To ba a sani ba har kusan kwana 3 ne tukun daga baya.
To su ba sun san ba nasu ba ne? Ya
To su ma mai gidan baya nan, su ma ya aika.
o sai suka ɗauka nasu mai gidan ne ya aiko.
Eh, sai suka ɗauka nasu ne.
Na gane.
To sai daga baya shi kuma ya dawo ya zo ya ga ba cefanen da ya ba, ya ta mamaki. To har ya cire, aka yi ta bincike, sai da aka yi kusan sati aka gano cewa ashe ai makwabcin shi ne, ashe ya tura aka yi kuskuren kawowa daga gidan.
Zai zamanin kima mana. Zai zamanin kima sai ya biya su.
In bai da halin biyan cefanen da aka yi din fa akan.
Sai makwabtan shi ko wasu su taimake shi su biya mashi. In kuma ba yanda zai yi ba sai a yafe masa ba.
Assalamu alaikum Maulana.
Alaikum salam.
Na'am. Na ce akwai wani ɗan uwana ne da ya je wani ɗaurin aure. Da ya je sai aka ce aka yanke sadaki cewa za a biya ma matar a aikin haji shekara mai zuwa. Wannan sadakin ya yi daidai kenan?
To, wato ka san sadaki akwai mu'ajjalus sadaq. Wato za a iya ɗaura aure akan sadaki da za a ajjala shi, za a jinkirta shi. To amma haddade shi da shekara ɗin, shekara mai zuwa za a biya hajji. To shine na ga kamar da ɗan iskali, amma ba za a iya cewa sadaki bai yi ba. Ba za a iya cewa sadaki bai yi ba, illa wannan sadakin ba abu ne wanda aka san kiman shi ba. To amma dai tunda hajji kuɗi ne ake biya kuma kuɗi ne za a bayar na wato sananne, to za a iya itibarin shi a matsayin sadaki ne wanda aka jinkirta. Na magadanta ne kuɗi, gwargwadon ansiban su kenan.
Ma'ana dai kawai kuɗin hajji ne za a bata. Eh, na'am.
Assalamu alaikum. Maulana, tambaya na farko tuni ne na maganan alƙawari da aka mana na huɗu ba. Kwana biyu kan mu ɗan yi missing.
Allah sarki, to ai gashi lokaci ya ƙure.
Lokaci ya ƙure.
Lokaci ya ƙure. Gobe in ban man sai kai tuni da wuri gobe insha Watan khutbar da aka yi jiya akan menene?
Allah. Na'am.
Na'am.
Sai tambaya na biyu akan matsala na tattabara ne.
Ta?
Tattabara da malam ya kawo. Ni ina kiwon tattabaru a unguwarmu. To amma saboda lokacin da nake watsa musu hatsi, sai ya zama na tattabarun makwabta suka shigo har ban san wanne ne nawa ba. To na zo ina so ne amfani da su dai har na gagara yanka su saboda ban san wanne ne nawa, ban san wanne ne na makwabta ba. To Maulana, yanzu ya zan yi? Dan suna nan sun taru da yawa, dan sukan zo sun san lokacin da zan fito kafin na tafi aiki haka.
To sai ku zo ku yi ƙoƙari ku yi tabayyun da ma'ruf, kai da maƙotan naka. Su zo su ka yi ƙoƙari, ka iya ƙoƙarinka wajen bambance wanne ne naka, wanne ne nasu. Wato dama ai Allah ya umarni a ji tsoron Allah gwargwadon iko ne. To sai ka iya ƙoƙarinka wajen bambantawa, ko da ta adadi ne. Ka ba su wani adadi, su ɗauki wani adadi, musamman kuma yanzu kai kake ciyarwa. Saboda kana da wani haƙƙi kuma ƙari akan haƙƙinka na adadin tantabaru, shine na ciyar musu da tantabarunsu. Sai ku yi ƙoƙari ku yi iya ƙoƙarin ku wajen rarrabawa. Ba zai zama wannan dalilin ya zama sun zama naka gaba ɗaya ba, kamar yadda ba zai zama wato su kuma shikenan hawa haƙƙinsu na ciyar da tantabarunsu da kiwonsu ya saraya ba gaba ɗaya.
Sai tambaya na uku Maulana, ko take ba tambaya ba ne, abinda na ga yake faruwa ne a ƙasar nan shine idan an samu hatsarin mota sai ga 'yan sanda sun ɗauki motar sun ajiye, mota mai kyau a ajiye ta a waje ruwa ya ɓata, kuma na ga kamar yana in ma an samu rasuwa yana cikin haƙƙin magada. Shi ne ce ko za a jawo hankalin ma'aikatanmu, zai iya yiwuwa wani matsalar ma gyaran kaɗan ne.
Ai watan duk da dai wannan wani abu ne wanda yake yana da alaƙa da aikin jami'an tsaro, amma duk da haka wajibinsu ne su kiyaye abin. To amma su ma fa ƙila ya fi ƙarfinsu ne, ƙila hukuma bata samar da wajen da za su iya ajewa cikin amincin ba. Ina fatan an fahimta. Wato abubuwan ne gaba ɗaya sun fita a hannu, sun fita a hannu. A shi ma da ya zo ya aje a nan wajen ba ya da yanda zai yi ne ƙila. Saboda kar ka manta da yawa daga ofisoshin jami'an tsaron ma communities ne ke karo-karo su gina masu. To balle wajen da za a aje motar da so system ne ya riga ya, ba za mu ce ya lalace gaba ɗaya ba, amma dai an yi sakaci da yawa, abubuwa da yawa sun fita daga hannu. Kuma ma su ma jami'an tsaron in ka samu kila za su ƙara kammala wani bincike ne, to in ka samu ban sani ba, ban sani ba, amma in ka bincika sai ka samu yawan abin da ke kansu ya fi ƙarfin adadinsu. Kamar yanzu misali kotu, duk muna da labari misali Supreme Court, idan ƙadiyya ta shiga wajensu yanzu yau, to in za a bi ƙa'ida misali a ce to shikenan za ta bi layi na cases ɗin da ke gaban Supreme Court ɗin kafin a iso mata kila sai nan da shekara 5 ko 6 ko fiye da haka. In za a bi ƙa'ida ba kenan a adadin alƙalan da ake da su da yanayin yadda sittings ɗinsu yake. To misali za ka samu kila su ma wannan jami'an tsaron halin da suke ciki kenan, sun zama overwhelmed, abin ya riga ya fi ƙarfinsu ta kowace fuska. Daga ciki dai shine yanzu wannan motar in ka ce su adana ta a wajen da wannan ruwan ba zai illa ba, ba sanya za su yi ba, ba sanya za su yi ba. To kuma sannan ba za ka iya cewa a'a dole nan take su sauri su mayar da mota saboda kila exhibit ne, kila za a amfani da ita don wani dalili, ba su gama ba, kuma sun yi karanci. Kuma bayan karanci akwai sakaci fa, duka wannan bai tada maganar sakaci ba. Sakaci yana nan buhu-buhu da darajati a hukumominmu na 'yan sanda kamar hukumomin asibitoci ne da sauransu sun koma business entities, sun koma wuraren haka ne, gwargwadon kuɗinka, gwargwadon yadda za a yi treating case ɗinka, in ma ko menene sai ka
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
To wannan shine wuraren jami'an tsaron namu, ma'aikatun sun zama wuraren kasuwanci, kuma su ma ba za ka zarge su ba su kaɗai. Corruption ne ya bi zaharar fasadu fil barri wal bahr. Yanzu kamar sojoji ne yanda za ka ga mai ta zargin su, abu na faruwa gashi kusa da kusa da inda suke, ba su yi wani abu ba. Yawanci abin da ake faɗi kenan ko za ka iya samu kila motar da za su shiga su je su yi rescuing ko su abin da za su yi ba mai ko ba tayoyi ko ba kaza, kuma wanda ya wajaba ya bayar da kuɗin ya cinye. Sai ka sami mutum wallahi babba, ina da wato abokai manya sosai misali a soja, za su gaya maka akwai irin manyan abubuwa na sojoji ƙarƙashin su. Sai ya gaya maka misali za a iya baka misali miliyan 1 a ce ka kula da motocin yaƙi huɗu biyar. Ya za ka yi? Ya za ka yi da gyaransu? Ya za ka yi da tayoyinsu? Suna buƙata. Kuma ka san su yanayin wurin da suke raya kullum cikin bukatan gyara suke, kullum maintenance. To wani ya cinye kuɗin, in ma fa an yi budgeting kenan, kuɗin ya makale a wani waje. To saboda haka halin da suke ciki, so suna ji suna gani, sai dai su ce maku to in kuna so, shine zaka ji ana ce ma gwamnoni, to sai dai gwamnoni su riƙa providing wannan kuɗin dan a iya, saboda shi wanda ya kamata ya iso din ya makale, ko kuma an bayar da abin da ba hanyar da zai isa. Misali abinci ne, sai a ce yanzu misali 2020 ana ba da naira 1,000 misali na abinci ga kowane soja, sai kuma yau 2024 ɗin nan, ka duba inflation ɗin da ya faru tsakanin 2020 da 2024, sai a ce kuma za a ci gaba da ba da naira 1,000. Ka san ai bai dace da hankali ko abinda naira 1,000 za ta kawo maka, irin plate ɗin da za ta kawo maka a 2020, yanzu shekara 4 kaɗai, yanzu kana buƙatan ka linka wannan kuɗin uku ko huɗu, uku ko huɗu kafin ya iya kawo maka. So ba yanda za ka yi. Shekara 3, 4, 5 da suka wuce kwai naira 20 ne. Ni ban ƙara sanin kuɗin kwai ba sai da aka ce min yanzu ya kai naira 100 ko? No, naira 50.
150.
150, to kaji, 150. Ni ban ƙara jin kuɗinsa ba sai da aka ce min ya wuce 100. Kwai fa, kwai wannan kwai. Ni rabona da in san kuɗinsa tun yana kamar naira 20. Ko na ɗauka bai wuce ba har yanzu wallahi. Indomie. Indomie naira 20, 30 ne, 40. Yanzu ana maganan shi ma 100, 100 da wani abu ne, 200 ma. 500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma sai a ce wanda kake baiwa wannan 1,000 ko 500, yanzu in ka bincika nawa ne kuɗin da ake biyan sojoji ake ba su wanda suke daji, kuɗin abincinsu da ake bayarwa, sai ka yi ƙwalla. In ka bincika nawa ake bayarwa dan abincinsu, suna da bambanci da sauran ma'aikata. Kai ma'aikaci dan an baka albashi 50,000, ba a ɗaure ka a wani waje an ce kar ka je kai noma, kar ka je ka bi wata hanya ka sami ko kai acaɓa ko kai taxi. Shi an tattara rayuwansa a waje ɗaya an aje shi. Shi yasa duk dazuzzukan nan sojoji sun koma noma su ma. Ko ba za ka zarge su ba, bai dace ba kwata-kwata. Amma ba za ka zarge shi ba dan ya zai yi, ya zai rayu.
Ka bashi abin da shi yasa sai ka riƙa yana ana nuno hotunan sojojinmu suna gasa masara, suna ci, suna kaza. To ka ba mutum bindiga da makamai masu girma irin waɗannan, sannan kuma ka bar shi da yunwa, sannan yana jin yunwa. Mun shirya gyara? To fa halin duk da ake ciki kenan. In ka je wajajen wurin 'yan sanda, dole sai wajen ya baka tausayi. Police stations da sauransu. Ka gani? Yanzu akwai abubuwan da ba za su iya faɗuwa ba. Ba za su faɗu ba kwata-kwata, amma ƙazantansu ya wuce. Na taɓa ji wani irin waɗanda ake ba jami'an tsaron nan. Suna faɗi har kayan da suke amfani, jami'an tsaron nasu suke amfani da su. Sai dai sayin da za su yi su sayo. Ba fa ina maganar riga ne da takalmi ba. To a ce lamari lalacewan shi ya kai wannan matsayin. Kuma dole, kamar yadda ka sani, dole wani ne ya kamata wannan abin ko an cinye shi a wani waje ne, ko da kuwa an cinye a wajen misplacement na priorities ne, an dai cinye ne. Ko ga abin da ya kamata a yi, an ƙi yi, an je an yi wani abu daban. Shi yasa wato akwai wasu 'yan majalisar mu uku da kullum ina tunanin cewa waɗannan 'yan majalisar ya kamata ma musamman ma rubuta masu takarda na jinjina. Waɗannan matasan da aka ba su motoci suka ki karɓa. Ba ƙaramin abin sha'awa ba ne, kuma abin da ya kamata mu fara ɗabbaƙawa kenan a ƙasarmu. Saboda dalilinsu shine halin da wanda suke wakilta suke ciki. Ba su ga dalilin da za su ɗauki motar miliyan 150, 200 su shiga cikin kwanciyar hankali fiye da miliyan 200 su shiga cikin kwanciyar hankali, talakawansu na halin da suke ciki ba. Don haka suka ƙi karɓa. Wannan abin sha'awa ne. Abin sha'awa ne kuma abin da ya dace da shugabanni ne. Abin da ya dace da shugabanni ne. Da Allah ku ƙyale ni, ni dai ba cikin ido zan sa ba. Abin da ya dace da shugabanni ne. To saboda haka gaskiya halin da muke ciki din, lalacen abubuwan kamar kuwa su asibitocin ne da muke magana, duk da akwai sakaci, duka wannan maganan baya nufin ina kore samuwan sakaci din, amma abubuwan ka zo asibiti ka samar da abin da zai iya kula da marasu lafiya 50, shi kuma asibitin marasu lafiya 2,000 sun zo. Saboda haka dole likita ya private clinic, dole ya referring ɗin waɗansu zuwa ko, sannan kuma dole dole a sami matsaloli na me ake cewa highest bidder, wanda ya fi biya shi zai fi samun service, saboda wannan cunkoson da fin ƙarfin system ɗin da aka yi. To halin da ƙasar mu fa take ciki kenan, amma ana zuwa kuma ana kashe kuɗi a abubuwa da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa gaskiya muke jinjina wa wasu, wato ba za mu iya faɗi ba ne don kar mu zama 'yan siyasa, amma akwai wasu 'yan siyasan da wato kamar gwamnoni da sauransu da suka yi ko suke yi, wanda sun cancanci jinjina gwargwado akan irin yadda suke gudanar da a wurin da Allah ya ɗaura masu amanan shi, ko suka yi a baya ko suke yi, wajen ganin cewa sun maida hankalinsu gaba ɗaya zuwa ga abin da al'umma ta fi buƙata. Muna da tahaddi mai girma, muna da tahaddi mai girma a wannan janibi. Ranka ya daɗe.
Akwai yunƙuri da ake yi ba za su dawo ba, za a hana su tikitin dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wai da yake ba abin faɗi magana a tare da shi, ya ce a taimaki wannan 'yan majalisa guda uku da muka ambata. Akwai Bello El Rufa'i, akwai Shagaya, akwai ɗan gidan Alhaji Bello Halliru ɗansa ko? Su uku. Su nake nufi, su kake nufi kai ma? To ya ce a taimake su da addu'a saboda akwai yunkuri da ake yi kar su dawo saboda suna ɓata gari. Duka ukun nan, to sai ɗan gidan Alhaji Bello Halliru na san shi saboda mahaifin shi kullum a nan yake sallah. Yakan rako shi, amma ba abin da na haɗa da su dukansu, ban sauran biyun ban taɓa ganin su ba. Amma lallai sun cancanci addu'a akan wannan abin da suka yi, kuma abin sha'awa su ne mafi yaranta a cikin majalisa. Wannan yana nufin cewa mustaqbal ana fata zai zama alkhairi.
Mustaqbal idan za mu riƙa samun matasa suna irin wannan, to ana fata mustaqbal ɗin al'ummanmu, watan future ɗin al'ummanmu zai zama alkhairi. Kuma wannan alama ne cewa fa matasa ku miƙe, wallahi ku ƙwace ƙasa. Wallahi ina goyon bayan wannan campaign ɗin. Matasa ku miƙe, ni bana cikin matasa. Ko da ina ciki ba ni ba ɗan siyasa ba ne. Saboda haka in nayi wannan maganan ina yi da ƙannunmu ne, da ƙannunmu da ƴaƴanmu nake yi. Wallahi lokaci yayi da za su miƙe su karɓi, in dai har za su riƙa nuna irin waɗannan sifofin. Kuma in ka lura waɗannan ukun da aka ambata, abin sha'awa, ba wanda ya fito daga gidan yunwa, ba wanda ya fito daga cikin irin waɗannan communities ɗin da yake tausayi ya sa tausayinsu ya hana shi. In ka so za ka iya cewa dukansu ba wanda a al'adance ba irin motar da ya saba shiga ba kenan. Amma bai yadda a amfani da public fund a saya masa irin wannan motocin, alhali jama'an da yake wakilta suna halin da suke ciki.
Malam, abin da in suka yi karɓar motar kuma sai ya tafi gurin wa'insu.
To ai dai kai ka kare kanka. Kai ka kare kanka. Ya ce in suka ƙi karɓa kuɗin zai tafi wajen waɗansu, ba abin damuwa ba ne. Ba abin damuwa ba ne. Dama za ka yi iya ƙoƙarinka ne. Kai wajibinka kenan. Sai kuma daga baya mu fara ƙoƙarin kuma kare tafiyan shi wajen waɗansu ɗin. Ko? Amma dai mafi farkon wajibin da za mu yi shine mu ce mun ƙi ɗin. Da Allah wannan mu bar shi ya zama maganan gobe. Watan wajibin mun ƙi. Ko? Wajibin mun ƙi. Aƙalla ka ƙi. Ko? Menene ake cewa an gaya ma Ibrahim ibn Adham abinci yayi tsada, nama yayi tsada, yace rakhisuhu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.